Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
A wannan tonan silili kenan, kashi na huɗu zuwa ga ɗan masussuka a mai addinin Mai Tatsine, ɗan Kala Ƙato. Mun faɗa mun ce 'yan Tijjaniya addinin mu daban, addinin ɗan masussuka daban. Aka samu waɗansu suna ganin wai tunda baya taɓa Shehu Tijjani ya kamata mu ƙyale shi. Ta yaya mutumin da ke taɓa Annabi Muhammadu saboda baya taɓa Shehu Tijjani ko mu ƙyale shi? Ai mu a tafiyar mu Shehu Tijjani ma muna son shi, muna bin shi ne saboda jikan Annabi Muhammadu ne, kuma masoyin manzon Allah ne, kuma abin da ya zo mana da shi ya zo mana da abu ne wanda manzon Allah ya zo da shi. A yau ko babu yadda za a yi mutum yana taɓa babanka a ce dan ya zo ya taɓa ɗanka kuma sai ka ƙyale shi, dan ya zo yana yaban ɗanka, yana taɓa uba amma kuma yana yaban ɗa, ai babu soyayya. Mutumin da ke zagin uba kuma ya zo ya yaba ɗa, ina soyayya take a nan? Kaga babu soyayya. To akwai waɗansu jahilai daga cikin mu marasa kishin ɗariƙa, har ma magana suke akan cewa a daina taɓa ɗan masussuka, a daina bayani akan ɗan masussuka. Ɗan masussuka a matsayin mu mu 'yan Tijjaniya da mu da 'yan Izala Wahabiya a wurin shi duk ɗaya ne, duk kafirai yake kallon mu. To yau za mu tabbatar mu da duniya cewa wallahi tallahi matsayin mu da matsayin shehunan mu, yadda ɗan masussuka ke caccakan 'yan Izala Wahabiyawa da matsayin da yake ba su na kafirai, haka mu ma yake kallon mu. Amma saboda rashin ƙwaƙwalwa da rashin ganewa na waɗansu daga cikin da suke danganta kansu da Tijjaniya, wai har gani suke wai tunda ɗan masussuka bai taɓa Shehu Tijjani ba a ƙyale shi. Mutumin da bai taɓa Shehu Tijjani ba ya taɓa Annabi Muhammadu kuma sai mu ƙyale shi? To sai dai in soyayyar ka ta manafinci ce, sai dai in soyayyar ka daman ta son zuciya ce, ba da gaske kake son Allah kake son manzon Allah ba. Saboda haka ƴan uwa, zan sanya muku abin da shi ɗan masussuka yake faɗa akan Shehu Tijjani, ku tabbatar da baya son ɗan Tijjaniya, baya tare da Tijjaniya, kawai yana yin mujamala ne. Mujamala kawai yake yi saboda ya ja hankalin jahilai, ya ɗebe su daga tafiyar Allah da manzon Allah, ya mai da su tafiyar ƴan mai tatsi ne, ya mai da su tafiyar Kala Ƙato. Bari ku ji abin da yake faɗa akan Shehu Tijjani, bari ku ji.
Shi Tijjani radiyallahu anhu, yadda Allah ta tabbata gare shi, ya ce akhbarani sayyidul wujud, akhbarani sayyidul wujud shine fa'ili a wurin. Akhbarani sayyidul wujud shine Annabi Muhammad ya bani labari sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma labarin da ya bani ya kazatar lama naman a farke ne, kuma sama da shekara 1000 da rasuwan manzon Allah sannan aka haife shi. Amma shine yake cewa Tijjani ke cewa, Shehu Tijjani ke cewa Annabi ya ba shi labari kuma ya kazatan a farke lama naman ba cikin bacci ba, kuma shekara 1150 da rasuwar Annabi sannan ma shi aka haife shi.
To kun ji ko? Mun gaya muku cewa masussuka baya tare da 'yan Tijjaniya, baya ƙaunar 'yan Tijjaniya, yanzu mujamala yake yi, ya zai yi ya nuna yana tare da mu don ya kwashe mana al'umma ya ɗura cikin wannan tafiya ta ainihin 'yan Kala Ƙato. To ka ji abin da yake faɗa. Da farko ya zo da yana karatun ma cikin shirme, wai aka bara ne sayyidal wujudi, sayyidal wujudi, sai da wani a gefe shi dan zungure shi tukunna, saboda ya gane cewa jahilci yayi a wurin. Kaga in an zo an ce maganan akbara, kaga shi akbara fi'ili madi ne mabniun alal fathi, sayyidu zai zama fa'ilun ne marfu'un bid dammati zahira ala akhirih wa huwa mudafun, al wujudi mudafun ilaihi, shine akbarani sayyidul wujudi. An fahimta ko? To amma dan masassaka da ya zo ce akbarani sayyida, sai da wani dan zungure shi tukunne dan gyara mai wasalin. To a haka ne wai ake cewa wai malami wai ya san nahawu. An fahimta ko? To saboda haka yan Tijjaniya ku sani, waɗanda idan mun zo mun ce muku dan masussuka baya tare da ɗariƙar Tijjani, ba dan masussuka maƙiyin Tijjaniya ne, maƙiyin Annabi Muhammadu ne, sai ku zo kuna cewa wasu wanda ba sa kishin Shehu Tijjani, ba sa kishin Annabi, sai su rinka cewa wai me yasa, wai me yasa ake taɓa, wai me yasa ake taɓa dan masussuka, me yasa? To gashi yanzu manafikan ɗariƙa, manafikai daga cikin mu, manafikan 'yan ɗariƙa ko manafikan masoya ɗariƙa masu cewa bai kamata a taɓa, duk wanda ya ce bai kamata a taɓa ɗan masussuka manafiki ne, wallahi ba Annabi yake ba kariya ba, wallahi ƙungiyar sai yake ba kariya. Mu ko da mu ba ƙungiya kariya, mu kautar da kariya ga sayyidina Rasulullahi, gara mu daina ba da kariyar gabaki ɗaya. Ɗan masussuka maƙiyin Annabi ne, ɗan masussuka ba addinin musulunci yake mai hidima ba, ɗan masussuka addinin Mai Tatsine annabinsu Marwa, Muhammad Marwa, annabinsu wanda a Kano, wanda har sai da ainihin mutanen shi suke cewa wai an turo musu sabon annabi, Kanawa sun kashe shi, shine Marwa.
To dan masussuka Marwa, dan masussuka annabinsu shine Marwa. To saboda haka lallai yanzu in ma baku taba jin cewa dan masussuka na zagin Shehu Tijjani ba, ga inda dan masussuka ke zagin Shehu Tijjani, ga inda dan masussuka ke ƙaryata Shehu Tijjani, ga inda dan masussuka ke ƙaryata Shehu Tijjani cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ina so in isar da wannan saƙon ga 'yan masussuka ga kuma wahabiyawa. Mu aqidar mu ta 'yan ɗariƙar Tijjaniya, almajirin Shehu Tijjani, mun yadda cewa Shehu Tijjani ya kai makamin da zai ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma ba Shehu Tijjani ba ne ya fara da awan ganin manzon Allah ya kazatan. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, annabi ya ce man ra'ani fil manami fasiyarani fil yaqaza wala yatamassalu shaytanu bi. Duk wanda ya ganni a cikin bacci da sani zai ganni idanu da idanu, shaydan baya kama da ni. Duk da malamai su mabambantan bayani akan wannan hadisin, akwai wanda suka tafi cewa a'a sai a lahira, amma akwai wanda suka tafi eh manzon Allah ya ga Allah, manzon Allah akwai wanda suka tafi cewa a'a, akwai wanda suka tafi cewa za a iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido. Daga cikin malaman da suka tafi akwai irin su ainihin Abu Hamid al-Ghazali, shi ma ya ce ra'aytu Rasulullahi ya qaza. Akwai irin su Sheikh Abdul Qadir Jilani, shi ma ya ce ra'aytu Rasulullahi ya qaza. Akwai irin su Imam Suyuti. Shi Imam Suyuti ma ka duba cikin littafin Tanwirul Halaki, an fahimta ko? Idan ka duba cikin wannan littafin zaka ga inda yake cewa ijtama'atu i'lam ya aki, ka sani ya kai dan uwana, ijtama'atu bin nabi, ni Imam Suyuti na haɗu da manzon Allah ya kazatan a bayyane kamsan wa saba'ina marratan, so 75, wa safatuhu biyadi, har ma na gaisa da manzon Allah hannu da hannu, fil qahirata, a nan qahira, a nan alqahira, a garin Masar. Gashi Imam Suyuti ya ce ya gaisa da manzon Allah hannu da hannu. To muna isar da wannan zuwa ga dan masu suka, in ku ba ku yadda da hadisi ba, mu mun yadda da hadisi. In ku ba ku yadda ana ganin manzon Allah ba, to mu mun yadda ana ganin manzon Allah. Kuma ba Shehu Tijjani ba ne farkon wanda ya fara cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan. Haka Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya ce shi ma ra'aitu Rasulullahi jada bi bughyati wa ma gaba an dar barran wala bahara. Yace ra'aitu Rasulullahi, na ga manzon Allah, jada bi bughyati, annabi ya bani kyauta, wa ma gaba an dahara, annabi bai taɓa bacci ma barran a saman tudu wala bara ko a cikin kogi. Ra'aitu Rasulullahi ya jaharan hiksatan bi barisa hal zakal mahallu mahallu. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Faransa ido da ido, har ma nake tambaya shin a nan annabi yake. Ra'aitu Rasulullahi nassa bi annani safirul law fil qa'iratil mukallisu uritu bi kayril kalqi kayra mara'i na fashaka wal aswaba kullu mira'i wa hayyada shauqi wal mahabbata waddana wa arraqa li izna ma ahlu kibai. To saboda haka ba wai Shehu Tijjani ba ne farkon wanda ya fara cewa na ga manzon Allah. A cikin littattafan Wahabiyawa ma akwai Ibn Taymiyya, Abdullah ibn Abdul Hadi ya kawo cewa Ibn Taymiyya ya ga Allah, ya ga manzon Allah. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatan mahbubun bi ainil basirati. Ya Ibn Taymiyya, wa ayanta mawjudan, kaga samamme shine Allah, ta'ala sifatu wanda sifofinsa suka ɗaukaka, wa shahatan mahbuban, kaga annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira. To kaga ashe ba wai Shehu Tijjani ba ne kai ya fara da awa ya ga annabi, har a cikin malaman Wahabiyawa ma akwai wanda suka yi da'awan cewa malamin su ya ga annabi, ya ma ga Allah. An fahimta ko? To saboda haka bari in gaya muku, bari in gaya maka ya kai dan masussuka, tunda kai baka yarda da hadisi ba, amma muna ƙoƙarin mu faɗakar da al'umma maganar Shehu Tijjani dan ya ce akabarani sayyidul wujudi, shugaban samammuwar duniya ya bani labari. Shehu Tijjani yana nuna cewa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba shine farkon da ya fara ganin manzo Allah ba. Kuma in ka isa kai dan masussuka, ka kawo mana aya da take nuna cewa ba za a iya ganin annabi ba. Ka kawo mana duk Qur'ani ayar da tace ba za a iya ganin annabi Muhammadu ba. Sai dai in an yi magana ka ce wa innaka mayyitun wa innahum mayyituna, kai zaka mutu kuma su ma sun mutu. To da nasin alqur'ani ma mu za mu kawo maka, Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ka yi zaton cewa wanda aka kashe su a ainihin ɗaukaka addinin Allah matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim, ba haka ba, rayayyu ne a wurin ubangijin su, yurzaquna, ana azurta su. Ana azurta su. Allah ya tabbatar mana da cewa wanda aka yi su a filin yaƙi ma rayayyu ne, to ina kuma garin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk musulmi mumini wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzo Allah, ya san an yi Isra'i. Isra'i shine daga ɗakin Ummu Hani zuwa ainihin Baitul Maqdisi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu lunuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Lokacin da aka yi wannan Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga ɗakin Ummu Hani zuwa Baitul Maqdis, yana zuwa wurin sai ya ga Annabi Ibrahimu, ya ga Annabi Nuhu, ya ga Annabi Adamu, duk annabawan nan ulul azmi minar rusuli Duk gabaki ɗaya sai ga su a wurin. Yana zuwa aka zauna, sai Jibril ya ce a tashi a yi sallah. Aka yi alwala. Annabi ya ce a cikin zuciyata sai nake tunanin cewa za a ce Annabi Ibrahim ne ya ja sallah domin shine Abul anbiya, ko Annabi Adamu Abul bashari mibdalu Adamu tatahu bi auladi durran yaluzi bihi haina. Kuma a lokacin annabawa na bari sun mutu, Annabi Isa ne kawai bai mutu ba. Annabi Isa ne kawai bai mutu ba, shine Allah ya ce wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahu wa innal ladzina ikhtalafu fi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zan wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu aizan hakima. Shi kadai ne Allah ya sabar shi bai mutu ba, amma duka annabawan nan sun Musa duk sun mutu kuma sai ga su a raye. Su Nuhu duk sun mutu sai ga su a raye. Su Adamu duk sun mutu sai ga sai Annabi Ibrahim duk sun mutu sai ga su kuma a raye. A wannan wuri kuma aka tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansu bayan sun mutu suna cikin kaburburan su. To Allah ke da ikon tada waɗannan annaba, amma bai da ikon tada Annabi Muhammad a gan shi. Bayan ruhin Annabi Muhammadu ya fi ruhin kowa, ran Annabi Muhammad ya fi ran kowa. Wa akramihin nafsan wa sihiran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa akshau. Shau yake cewa wa akramihin nafsan, in dai rai ne babu wanda ya kai na manzon Allah. Wa sihiran, surkuntaka ba wanda ya kai na manzo Allah. Annabi ne mai siriki Abubakar, Annabi ne mai siriki Umaru, Annabi ne mai siriki Usmanu, Annabi ne mai siriki Ali. Eh? Wa ilma, inda ilimi ne babu kamar na manzon Allah. Allamani rabbi ilmal awwalina wal akhirina wa zadani ilma. Allah ya sayar da ni ilimin farko da ilimin mutanen ƙarshe, ya ƙara min wani ilimin. Wa adaban, ladabi babu kamar manzon Allah. In ana maganar ladabi, Annabi Muhammad ya fi kowa ladabi. Wa atika, tsoron Allah, Annabi ya fi kowa. Wa aksha'u, kushuyi a cikin sallah, Annabi ya fi kowa. To saboda haka kai dan masussuka, idan ka isa, in ka isa, in ka isa, kai dan masussuka, in ka isa wannan addinin naka ba addinin, in ka isa kai dan masussuka, ka zo ka faɗa mana cewa lokacin da aka yi Isra'i da manzon Allah da ya je can Baitul Maqdisi, in ka isa ka gaya mana me ya faru a wurin. Dole sai hadisi ya maka bayani me ya faru a wurin. In ka isa kai mana bayani me ya faru, tunda an je Baitul Maqdis ko, to da aka je Baitul Maqdis me aka yi? Mu dai hadisi ya gaya mana sun yi sallah kuma ya haɗu da sauran annabawa. To kai da aka je wajen me aka yi? Ko kuma an je wajen ne ba abin da aka yi kawai aka dawo? Sannan da aka tafi mi'raji, aka tafi ganawa da Allah, sun da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdi fa auha ila abdihi ma auha. Sun da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ko ma auha. To da aka je me aka yi? Menene abin da aka tattauna a wurin? Wallahi hadisi ne zai baka labari. Saboda haka lallai muna so ka sani dan masussuka da kuma sauran wahabiya wanda suke tunanin cewa ai Shehu Tijjani shi ya ce ya ga Annabi, to ga mutanen da suka zo kamun Shehu Tijjani da yawa su ma sun ce sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu gaya muku, ga mu yan hadisi ne, mun yarda da hadisi. Wanda ya fara ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin Annabi shi da Sayyidina Usmanu. Bari mu karanto muku hadisin Sayyidina Usmanu bin Affan. Shi ya fara ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzo Allah ya wafati ya kasatan a cikin sahabbai. Warwiya, an rawaito an Sayyidina Abdullahi bin Salam, daga Sayyidina Abdullahi dan Salam radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, da kala ala Sayyidina Usmana, wata rana ya shiga wurin Sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yadda, fil yawmil ladzi qutila fihi, a ranar da aka kashe shi. Faqala, sai ya ce Sayyidina Usmanu sai ya ce atara hazihi daqata, atara hadhihi daqata, shin baka gani wannan ikon? Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tara ali, ga Annabi Muhammad nan ana nuna mu, ga Annabi Muhammad nan ana nuna mu. Wa yake faɗan wannan? Sayyidina Usman yake faɗa ma ainihin Abdullahi bin Salam. Yake cewa baka gani a wannan ikon a wannan lokacin ga manzon Allah nan ba ina gani. Ya tura ali minha, ana nuna mun manzon Allah. Faqala, sai ya ce ahaduruka ahadaruka ya Usman, shin sun halarto gare ka ya Usman? Wa qultu, sai nace na'am, bi abi anta wa ummi, fansan uwata da ubata a gare ka. Faqala sallallahu alaihi wasallam in shi faqala, sai ya ce me? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa in shi'ita nusirta alaihim wa in shi'ita aftarta indana. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce wa Sayyidina Usmanu, in ka ga dama za a taimake ka akan su waɗannan da suka zo su kashe ka, su kashe ka, ka zo ka sha ruwa a wurin mu. Fa qultu, sai Sayyidina Usman ya ce bal aftur indakum ya Rasulullah, gari in zo in sha ruwa a wurin ku. Fa qutila, sai aka kashe Sayyidina Usmanu Qabla gurubi shamsi, kaman faduwar rana, min zalikal yawmi, na sayi na wannan rana. An gane ko? A lokacin yana azumi. Sayyidina Usman huwa awwalu man idda'a ru'yatan nabi, shine farkon wanda ya fara da'awan ganin manzon Allah ya kasatan a farke, ba ɓoye ba, ba a bacci ba, a farke. Shine farkon wanda ya fara ainihin da'awai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To saboda haka muna gaya muku, dan masussuka wallahi alazim addini shi addini ne da ya zo ya rusa tafiyar manzon Allah, addini ne wanda ya zo ya rusa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu yan Tijjaniya ba ma tare da masussuka, kuma masussuka baya tare da mu, amma mujamala yake da mudarati kawai. Ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, ya quluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗa ne da bakin su abin da ba cikin zuciyarsu ba. Amma wallahi tallahi kafirai, zindiƙai, mushrikai, dan masu kake kallon mu yan dariƙa. Saboda haka duk wani wanda kaji yana magana cewa na ji wani sususu wanda ya zo ya yi batsa, ka san abin da kake da shi shi kake bayarwa. A lokacin da muka zo muka karyata wannan tafiya ta zindiƙanci, tafiya ta kafirci, tafiya su masussuka, aka samu wani ɗan tasha, wani ɗan tasha aka same shi a nan garin Kaduna, ya fito ya sanya hoton Shehu Ibrahim ya batsa, bayan ba a son mutum da nassin Alqur'ani, la yuhibbullahu jara bisu'i min alqawli illa man zulim, ba a son mutum ya riƙa furta mummunan magana, mummunan magana, alfasha, ba a son alfasha. Amma ka mutumin nan ya zo ya kafa hoton Shehu Ibrahim ya faɗa mummunan magana. To abin da yake da shi shine yake bayarwa. Mu abin da muke da shi aya Qur'ani da hadisi, shi muke yin raddi da shi. Shi kuma abin da yake da shi zagi, shi yasa ya daga hoton Shehu Ibrahim sai ya zagi. To tun da daman zagi kai, dole duk masoyin mutum in ya ji ka zage shi ba zai ji daɗi ba, zai kira ka ya ce maka wani baka kyautata mana ba. Amma da ka faɗanka da ka ce wai waɗansu sun ce wai ba da yawunsu mu muke magana akan ba ma tare da kai ba, ƙarya kake yi. Saboda babu wani batijja ne ko ɗaya ni da ya kira da ya ce min kada ka ci gaba da bayani akan masussuka. Hasali ma manya-manyan shehunanmu kira na suka ce Allah ya saka maka da alkhairi, a ci gaba da tafiya, ɗariƙa daban, hanyar mai ta tsina daban, ɗariƙa daban, hanyar mai kuma. Har kullum kira na ake mun godiya. Babu wanda ya taɓa kira na ce min a'a, ai abin da kake akan ƴan masussuka bai dace ba, a'a. Amma da yake shahararren maƙaryaci ne, wai wasu sun kira shi sun ce mai ai wannan da yake yin wannan bayanin ba da yawun ƴan Tijjaniya yake ba. Ƙarya kake yi, wallahi ƙarya ne, ƙarya kake yi. Gashi a tsakankanin lokacin ne ma, a tsakankanin lokacin ne ma da nake wannan karatun, a tsakankanin wannan lokacin da nake wannan karatun ne ma, gashi shine babban Tijjaniya Media Team, Tijjaniya Media Team ta media shine ta bani award ɗin nan a tsakankanin lokacin. Gashi kuna gani, jiya jiyan nan, shekaran jiya jiyan nan aka zo aka kaddamar min da shi tun daga Zamfara. Wannan award din tun daga Zamfara, gashi kuna kallo, aka zo aka kaddamar saboda jin daɗin abin da nake yi, kuma ƴan uwa suna appreciating akan abin da nake yi. Amma da yake makaryaci ne, ya zo wai wasu ai sun kira shi sun ce mai wai a to ni duk manya manyan ƴan Tijjaniyan godiya ma suke min godiya, su suka ƙara ƙarfafa min gwiwa ma akan lallai in zo in ba mutane bayani ba mu da alaka da na masussuka, ba mu da alaka da tafiyar mai ta tsine. Wallahi al'azimu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni dan ɗauki ƴata in ba almajirin na masussuka gara na ɗauki ƴata na ba ɗan izala. Dan ɗauki ƴata in ba almajirin ɗan masussuka, wallahi gara na ɗauki ƴata na ba ba wahabiye, billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda ba wahabiye ɗan izala alwalan mu iri ɗaya ne, kiran sallan mu iri ɗaya ne, tare muke ɗaukan azumi, sallan mu iri ɗaya ne. Amma shi ɗan masussuka alwalan shi daban, sallan shi daban, azumin shi daban, kai manzan shi ma daban. Shi manzan shi, annabin shi shine mai tatsi ne. To ta ya mutumin da bai da addinin ka ba har zaka ce wai yana tare da kai, wai yana kusa da kai? To muna kira da jahilai, musamman ko su jahilai da suke magana a media wanda ba harkan addini suke ba, sun iya harkan labarai, su fito suna cewa wai a haɗa kai da 'yan masussuka, a daina taɓa 'yan masussuka. To ashe duk mai wannan maganar baka kishin manzon Allah kenan. Shin ka fi kishin ɗariƙa ne akan manzon Allah? Da kai kishin Shehu Tijjani da kai kishin Annabi Muhammadu fa, ran alkiyama in ka je kabari ba za a tambaye ka Shehu Tijjani ba, amma za a tambaye ka Annabi Muhammadu ya zo maka da abu ka ansa. Shehu Tijjani jagora ne, jikan Annabi Muhammadu, yana cikin mutanen da Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, shi Shehu Tijjani. Amma ran alkiyama ba za a tambaye ka kowa ba daga Allah sai manzon Allah. Allah shine mahalicci wanda ya aiko manzon Allah. Annabi ya ce ya isar, ka an san baka an sa baka ci mugun duka a kabari. Saboda haka muna kira ga dukkan wasu tijjanawa, ba ruwanku da hanyar masussuka. Masussuka hanyar shi daban, Da shi da ɗan gungu. Yanzu dai kuna ji ranar na sanya muku bidiyo da ɗan gungu ya ce mu yadda ɗariƙa kafirai ne. Kuna ji? To wannan ita ce aƙidar su, mu kafirai ne a wurin su. Amma yanzu ya rasa hanya ce shi da zai biyo da mujamala ya rinka nuna yana tare da Shehu Ɗahiru Bauchi. Shehu Ɗahiru Bauchi baya tare da kai. Eh, masu suka ya rinka yana tare da Shehu Ɗahiru Bauchi, ba shi ba kai. Addinin ka daban, addinin Shehu Ɗahiru Bauchi daban. Yawwa, saboda hakan nan ku daina sauraron irin waɗancan jahilan. In kaga sun zo suna zage zage zagi suka iya. Muku gashin mun zauna muna karanta ayoya ne da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka yaga yau wanda ba su gane ba su gane. Wanda ita ce aqidar ɗan masussuka. Yanzu dai kun ji da kunnen ku ɗan masussuka ya zo yana challenge Shehu Tijjani kuma yana ƙaryata Shehu Tijjani. To mutumin da ya ƙaryata Shehu Tijjani in ya girma Shehu Ɗahiru Bauchi, kai saboda Allah sai ka yarda da shi? Bara gane manafinci mani da mujamala. Ga mutumin da ya zo ya ƙaryata Shehu Tijjani, ya ɗauki littafin Shehu Tijjani ya ƙaryata, ya ɗauki maganar Shehu Tijjani ya ƙaryata, to kuma sai ya dawo ya ce ya yarda da wani ɗan ƙaramin almajirin Shehu Tijjani. A cikin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, a cikin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu manya manya akwai Laraba wanda duniya irin su Shehu Harazimi, irin su Shehu Nazifi, irin su gasu nan, irin su Shehu Ahmad Sukairi Al-Ayyashi, an fahimta ko, irin su Sheikh Muhammad Misri, ga su nan manya-manyan almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ga irin su Talili a Tagazuti, manya-manyan almajiran Shehu Tijjani. To duk ya tsallake wa'innan, ya tsallake ta wa'innan, ya koma kan Shehu Tijjani, ya ce Shehu Tijjani maƙaryaci ne, wannan maganan ƙarya ne, tsakanin Shehu Tijjani da Annabi shekara 1150. Gashi dan masussuka ya faɗa, na rubuta muku. Saboda ku gane yan Tijjaniya ba mu ba masussuka, ba mu ba addinin masussuka. Addinin masussuka ba addinin musulunci ba, addinin masussuka addini ne na mai tatsi ne. Eh, Muhammad Marwa mai tatsi ne, addinin masussuka kenan. Saboda haka wannan takaitaccen sako ne kashi na huɗu, kamar yadda nace sai na yi 100 zuwa ga ainihin ɗan masussuka insha Allahu rabbi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.